Gidan Yari, Babi na 15. Bismillahirrahmanirrahim. Shi kuma ya turke ta da tuhumar me ta koma yi masa cikin kwamfuta. Nauyi kanta ya mata, nauyi da zafi. A hankali ta juya ta fice ta shiga fafutukar yadda za ta yi. Wannan aikin na bani tsoro, Abdul. Ka duba ka ga yadda wannan abin ya jaza mana bala'in da ya taɓa rayuwar Ummi. Ka bar wannan binciken mu koma gida, Abdul. Wanda ke bibiyar rayuwarka ko ƙayar ɓera ya sha ba zai taka ƙafarsa Saudiyya da nufin hakan ba, don ya san gaba da gabanta. Amma a ƙasar nan tamkar gidan da ke buɗe ne hayau, ba ka da wani kariya, Abdul. Don Allah ka bari, ya dace ka fuskanci rayuwa ka rungumi matarka ku hayayyafa ka samu farin cikin rayuwa. Abdul da ke dubansa ya yatsuna fuskarsa ya ce, farin ciki? Farin ciki? Rabona da farin ciki tun daga lokacin da na kama shi yana dukan mahaifiyata a gaban ƙanwata. Rabona da farin ciki tun daga lokacin da na gane ba kowa ne ke dira ɗakin ƙanwata ba sai shi. Rabona da farin ciki tun daga lokacin da na nemi mahaifiyarsa ido rufe amma na rasa har ta mutu. Ni na tashi da ƙudurin bayan ya mutu ma zan tabbatar wa iko cewa shi da wannan marar imanin ne suka tagayyara rayuwata. Duka a kan me? Don yana da wannan dukiyar? Duka don me? Don rayuwar gayu da ta sakankance ta bar masa tarbiyyar ƙanwata? Wankanta, saka mata sutura, famfas, ba ta abinci saman cinyarsa ana dariya ana ɗauka a waya ana yaɗawa a duniyar gizo-gizo. Mutane na yabawa suna tura like da kawai a faɗa a ɗauka duniya ta yayata. Duka don me? Don a yi tunƙaho a nuna wa duniya a kuma daki ƙirji da akwai kusanci tsakanin ɗa da uban. Ba a ankara da komai ba. Aka ci gaba da riƙe wannan relation ɗin har ta kai idan zai yi tafiya da ita yake yi. Ta fara girma wajen shekara 5 amma ba ya jin kunyar saka kaya ko tuɓewa a gabanta, domin shi fa 'yar jaririyar 'yarsa ce mai tatata marar wayo. A hankali ta horu da ganin al'aurarsa ba wani abin ba ne. Bayan ta tasa har ta kai shekara 7, kwatsam yakan ɗora ta saman cinyarsa yana mata cakulkuli domin nishaɗinsu. Idan uwar na kusa ta yi ta ƙaƙaba dariya. Dalilin nisanta ni daga kusa da su don na kasance mai nuna ba kyau irin haka. A Islamiyya ana faɗin haka. Tafiya ta yi tafiya na gane cewar rayuwar da ta zama baka a tare da shi a tsakaninsa da 'yarsa, wanda mahaifiyarsa ba ta sani ba, sai danƙon soyayya da ke tsakani. Sannan ya cire duk wani ƙuntatawa da yake mata da, ya sakar mata mara ta yi fitsari son ranta, cewar cutar 'yarta ne ake, kuma hakan ba shi ɗaya ke da irin mu'amalar ƙazamar mu'amala a gidansa ba, har da aminansa su suka kwaɗaita masa wannan lamari, wato gida bai ƙoshi ba ba za a kai daji ba. Muhammad da ya runtse ido don yanayin abubuwan nan na girgiza masa zuciyarsa ya ce, ya isa man. Abdul-Jabbar ya ƙarasa kusa da shi sosai ya ce, na yi wannan karatun mai cike da hatsari bayan nuna wa duniya kasuwanci nake ne don na bi diddiƙinsu. Ni na san makashina. Abin da ban sani ba shi ne, waye makashin, waye mataimakin, kuma waye ya kashe Ummi? Abin da ban sani ba shi ne, waye ya haɗa ni da jarabar mata? Idan na ga mace yadda ka ga bindin kare na kaɗawa ko bunsuru na haka jikina yake yi. Ba ka da tabbas Abdul, daga jin maganarsu ka hau haka ka zauna. Don Allah ka daina. Abdul ya daki ƙarfen bed ɗin da aka yi rumfa da shi irin an saki labulayen nan ya ɗaga muryarsa wanda da a ce irin gininmu ne da tabbas duk sai an ji abin da yake faɗi ya ce, ka ci gaba da ɓoye min, ba ka yarda ba ba ɗaya daga cikinsu ne ya kada jirgin da Abdulbasit ke ciki ba wanda sai da aka ba shi damar yi wa mahaifiyata bidiyon bankwana. Ba ka yarda ba da an harbe shi ne sanadiyyar arzumin wandonsa da ba ya iya ɗaurewa sai da ya afka wa matar amininsa. Ba ka yarda ba da ubana mijin Ummi ya rayu bisa fuska biyu a gaban matarsa salihi a waje ɗan duniya ba. Ba za ka yarda cewa idan na ce da kai Abdulbasit maybe bai mutu ba, yana raye ina iya yin gaskiya. Yaushe za ka yarda cewa aminan Abdulbasi ke bibiyar rayuwata bisa ɗimbin arziki da kuma ɗaukar fansar amininsu, wanda suke ganin sun kashe maciji ne ba su sare kansa ba, kuma suka daddatsa kansa ba? Kai Muhammad Auwal bin Muhammad, yaushe za ka yarda da aikin da nake ba cira na yi daga sama ba, na cancanci zama zakara kuma ƙwararren mai.
Ɗan shu'u ɗin da ya ji dalilin kawo hannunsa kusan wuyan rigar da ke jikinsa ne ya saka shi datse maganarsa tare da bugun zuciya. A lokaci ɗaya ya kai hannunsa na dama wajen ya lalubo ɗan ƙaramin sifikan da ta maƙala masa a lokacin da suke tsaye jiki da jikin juna, suna wa juna kallon doya da manja. Wanda ya lumshe idanuwansa bai ankara ba, sai yanzu da agogon hannunsa ta shaida masa da haka. Da hannunsa na hagu ya nuna wa Muhammad abin, sannan ya juya da wani mahaukacin gudu ya koma ɗakin da ya bar ta. Sai dai ina ba ta nan, ba ita ba alamarta. Da wani irin sauri har yana harɗewa ya kuma fitowa ya ɗaga hannunsa yana yafuto duk wani ikon da ke cikin gidan, fuskarsa tamkar na baƙin kumurci ya ƙare musu kallo, bai ganta ba, babu ita a wajen ba alamunta. Cikin yanayin damuwa ya ƙara bin su da kallo baki ɗaya, inda dubansa ya tsaya kan BS. Takawa ya yi ya ƙarasa gabansa. Duk girman jiki da yanayin ƙarfi na BS ashe cika ido ne. A yanzun da Abdul ke sanye da wannan body ɗin sai gaba ɗaya ya dama BS ya shanye. A tsayi ma ya fi shi nesa ba kusa ba. Don haka yana tsayawa gabansa ya saka idanuwansa da suka yi ja cikin nasa yana dubansa, kafin ya sauke ajiyar zuciya kamar zai yi raɗa, sai kuma ya buɗe muryarsa ya ce, "Ina take?" BS ya fara kokwanton yanayin Abdul, cewa duk inda ya fito wannan ba kawai Alhaji mai kuɗi zaune ba bakin ɗuwaiwai ciki cike da sangarta ba ne. Ya dube shi shi ma da yanayin kulawa sannan ya ce, "Wace?" Shi kam haushin tambayar ya ji, hakan ya saka shi takawa ya yi gaba kaɗan, ya kuma dawowa ya ce, "Yarinyar da ke biye da ni." Sai a lokacin BS ya lura da Hafsat ba ta wajen. Gabansa ne ya faɗi tare da tsoron kar a je an ɗauke ta ne. Da yanayin tashin hankali ya kai dubansa wajen Abdul, sai dai bai tsaya jin amsarsa ba ya juya da sauri ya fita da niyyar nemo ta da kansa, inda su BS suka bi bayansa da abu biyu, ba shi tsaro da kuma neman Hafsat. A lokacin da suka fito gaba ɗayansu da yanayi na zakuna, kowanne na jefa ƙafarsa inda take. Suka tsaya gaba ɗayansu a tare sakamakon ganin ta tsaye ta zuba musu ido su duka. Sai da gabansa ya yanke ya ba da wani irin sautin da kunnayensa suka jiyo masa. Tsaye take kawai, hannayenta gaba ɗaya a sake, wandon da ke jikinta irin mai lafewa a jiki ne amma kuma sakaka, wajen mazaunanta kawai ya riƙe. Sai riga mai botura da wata a ciki wacce dalilin ɓalla boturan da ta yi ya saka ake ganinta. Kanta ɗauke da asalin gashinta ba wancan attach ɗin ba. Fuskarta babu ko ɗigon kwalli balle a yi hangen hoda ko wani abun, amma wani fayau da shi, ido da take yi sai a hankali. Dole ta girgiza wa namiji lafiyayye zuciya, sai dai idan zuciyar taka na hangen wata, sai ka ƙyasa a ranka ka wuce wajen. Hannayensa ya ɗaga ya cusa cikin gashin kansa da ya bar suma ta taru, sannan ba ya gyarawa. Sai da ya ɗan waiwaya ya ga tsayuwar me kuma suke a bayansa, sannan ya ɗaga ƙafarsa ya tunkare ta. Hannunta na dama ya damƙa ya ja ta tamkar raƙumi da akala, haka ta bi shi ba tare da ta warci hannun nata ba, ba kuma ta yi masa gardama ba. Da kallo suka bi su, inda BS ya ɗaga ƙafarsa ya bi bayansu da saurin gaske. Sai dai yana ƙarasawa Abdul na banko ƙofar da wani irin ƙarar sautin da ke nuna halin ɓacin ran da yake ciki. Wani irin hankaɗa ta yi cikin ɗakin da ke mamaye da duhu, wanda yake ɗaya daga cikin ɗakunan gidan. Shi kansa bai san ainihin inda zai je ya kunna fitila ba, sannan tun da ya hankaɗa ta ya ma rasa inda ya hankaɗa ta. Garu ya yi nufin kai wa naushi wanda sai da ya naushi iska sau uku kafin ya samu hannunsa ya naushi garun da wani irin ƙarfin da da normal ne sai ya ji jiki ainun, amma da yake ransa a ɓace ne sai ihun ɓacin rai da ya saki murya kausassa ya ce, "Me kika ji? Me kika ji na ce?" Inda yake kallo daban inda muryarta ta fito daban, domin ita a bayansa take. A hankali cikin mutuwar jiki ta ce, "Ina bayanka." Juyowa ya yi ya yi shiru, inda ya ɗauke numfashinsa yana so dole ya lalubo ta ta hanyar numfashin da take saukewa. Fahimtar hakan da ta yi ya saka ta tsayar da numfashinta sannan ta canza waje da sauri, ta saisaita ajiyar zuciyar da take yi, ta ɗan laɓe wajen labulen wajen ta ce, a wajen formation ɗin zama gagarumin sojan da ke aiki wa ƙasashen duniya baki ɗaya, wanda yana da damar yin operation inda ya ga dama, yana da takardun shaidar shi ɗan ƙasar da duk ya yada zango ne. Shi dai wannan mutum ko shugaban ƙasa na mangarinsa, domin ba a bayar da information ɗinsu a ƙananan ƙasashe, sai irin su China, Dubai ko su Saudiyya, Japan da dai sauransu.
Wanda a cikin mutum 50 bai fi biyar su fita ba, kai ana iya goge kowa a hana wa duka 50 ɗin. Sai kuma bodyguard. Ana koya masa irin wannan abun a sama-sama ba a zurfafe ba sabida halin rayuwa. Labulen da ya damƙa ne ya saka ta saurin matsawa ta canza waje, sai da ta sauke ajiyar zuciya ta ce a ciki, "Wane ne kai Abduljabbar Abdulbasit?" Gabansa ne ya wani irin bugawa sakamakon irin yadda ta ja sunansa lokaci ɗaya take neman sanin waye shi, a iya yau a iya haɗuwar yau, awoyin da ba za su fi 12 ba, wanda da yawa da suke tare shekara da shekaru ba su san hakan ba. Jikinsa ne ya yi la'asar, sanyi ya yi sosai da sosai, don haka sai ya daina neman lalubo inda take ya saki abin sauraron da ta laƙa masa nan ya juya ya lalubi ƙofa ya buɗe ya fice a ɗakin, bai yi wa kowa magana ba, sai ɗakinsa da ya je ya shige ya rufe. Bakin gadonsa ya zauna ya ɗora ƙafarsa ɗaya a kan ɗaya, ya ɗaga kansa sama. Wasu zafafan hawaye ne suka shiga bin gefen kumatunsa a lokacin da ya tuna mahaifiyarsa da irin rayuwar da ta yi cikin duhu, haka kuma irin mutuwar da ƙanwarsa ta yi, da irin rayuwar da mahaifinsa ya yi, shi kansa irin tasa rayuwar ta yanzu, wacce yake tantiri fitinanne a idon mutane da yawa. Kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shi kam bai ga ranar kuɗi ba. Kuɗi sun saka familinsa a halaka, shi da kuɗin nan na haramun ne ba zai zauna a cikinsu ko na saƙon ɗaya ba. Sai dai kuɗin irin gadon nan ne na iyaye da kakanni, irin kuɗin nan ne na da, manyan kuɗaɗe da ƙadarori masu albarka, shi shi ɗaya. A hankali ya kai idanuwansa kan wandon da ke jikinsa, jikinsa ya ga ya canza yanayi kamar yadda ya ji a jikinsa, mace yake buƙata, mace yake so a yanzu. Wannan lamari ya saka shi ɗora hannunsa gaba ɗaya saman kansa. Wannan wace irin masifa ce aka haɗa shi da shi? Shi kenan za yana jin buƙatar mace kamar yadda yake da buƙatar cin abinci a kowane lokaci? Ni'ima ce ta faɗo masa a rai, ya yi mata zuwan biji-biji, wanda ba ta taɓa sanin harkar nan ba amma sai da ya mata zuwa biyu. Wai a hakan ma ya miƙe yana shan iska ya koma ne yarinyar nan ta faɗo masa ɗaki. Juyawa ya yi ya ƙura wa waje guda ido, kafin kuma ya saki murmushi. A fili ya ce, "Makashi, ba ka da mutunci, wato so kai ina ciki ka kashe ni, na jibgun nan yarinyar mutane, sannan kowa ma ya ga tsiraicina ko, har da wannan ficiciyar yarinyar, domin sai an zare ni daga jikin Ni'ima." Murmushi ya yi ya juyar da kansa yana mai hangen maganin da ya saya da niyyar fara sha, domin ba zai koma harkar da yake a da ba, ba ya son komawa. Ya gwammace ya yi ta kawo matan a matsayin na aurensa yana bin ɗakin kowacce kowanne dare har ruwan jikinsa ya ƙare. Idan ya mutu ai shi kenan kowa ma ya huta. Haka ya yi ta abu. Bayan ya sha maganin ma shi dai ya ji ya ɗan rage nauyi, amma ba wai wani sakayau ya ji shi ba. Don haka alwala ya ɗauro ya zo ya hau darduma ya shiga gabatar da sallah. Ta jima tsaye wajen da ya fice. Idanuwanta lumshe gaba ɗaya ta raja'a tunaninta.